الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله za mu tashi kan karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin abwab na aikin babobi na aikin hajji. Za mu tashi babu hajjatu sibyani, shine ko? To bismillah mu je.
حدثنا أبو نعمان حدثنا
Hammad bin Zaid an Ubaidillah bin Abi Yazid
رضي الله عنهما يقول:
ba'athani aw qaddamani an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi saqali min jam'in bilailin. Wannan hadisin Abun Nu'mani kenan, shine Muhammad bin Fadl ko, daga Hammad dan Zaidin Albasari, ya daga shi zuwa ga Ibn Abba a wannan Ubaidillah yake cewa na ji Abdullah bin Abbas yana cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ba'athani ya tura ni, aw qaddamani ko kuma ya gabatar da ni fi saqali a cikin kayayyakinsa, min jam'in daga nan Muzdalifa, bilailin daga da daddare zuwa Mina. Yawwa, ma'ana in aka kayayyakinka shine irin kayayyakin amfani da iyalanka da yaranka da hadimanka, ai duk kayayyakinka ne. Yawwa, to yana daga cikin wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama a Muzdalifa da daddare, an sani shugaba sallallahu alaihi wasallama bai bar Muzdalifa ba sai da ya sallar asubahi. To amma tun kafin, tun cikin dare shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya gabatar da Ibn Abbas da irin su Sauda, ya ce su yi gaba, su bar Muzdalifa su je su tafi Mina. To kaga nan abin da yake nuna ma hajjin yara ƙanana. Ibn Abbas lokacin bai balaga ba, yawa bai wuce shekara 10 ba ko 11 ko ƙasa da haka kaɗan, amma kuma gashi ya zo an yi hajji tare da shi, kuma ya za a fahimci abubuwa da yawa a cikin wannan. Yawa, da ita kanta kaga ta nan ne za ga malamai sun kawo shi kansa zaman Muzdalifa a shi wato baya daga cikin rukuni. Yawa, shi kwanan kai, afwan, kwanan shi ma zaman ba rukuni ba ne, wato saukar shi ne wajibi. In ka yi shi to ka kwana zuwa dare din wannan ba wajibi ba ne. Akwai maganganun malamai akan wannan da gaske. Yawa.
حدثنا أخبرنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا ابن عبد بن شهاب عن أبيه أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: أقبلت وقد
Hakika Abdullahi bin Abbas ya ce na fuskanto wa kanna haza na hastul huluma, lokacin kuwa na kusanci yin mafarki, ma'ana ya kusanci balaga.
أسير على أتى لي
Yace ina tafiya akan wani wato wannan ya suke ce masa atanilli jaki jakatawa wa Rasulullahi sallallahu ya ce alhalin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah a Mina a wannan lokacin, shi kuma Ibn Abbas ya zo akan wannan jaka tasa, shikenan.
الله صلى الله عليه وسلم قائد من حتى كنت بين يدي بعض الأول
Yace har sai da na zamo ina tafiya a tsakanin shashin sahu na farko.
ثم نزلت عنها
Yace sannan sai na sauko daga kan wannan dabba tawa, shikenan dabban nan sai ta tafi kuma ta dinga yin kiwo.
فرجعت فأقبلت مع الناس وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace sai ne sahu tare da sahabbai a bayan shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
قال يوسف عن ابن شهاب
Yace to kaga, ya ce to Yunus dan Yazid al-Aili shi kuma ya faɗa daga Ibn Shihabi a nasa hanyar, ya ce biminan wannan an yi shi ne Amina fi hajjatul wada'i, kuma a cikin hajjin bankwana. Wannan duk ya nuna ma wato halaccin yin hajji ga yaro, na'am, wanda bai balaga ba. Mu je.
حدثنا خالد بن إسماعيل عن محمد بن يوسف
An Sa'ib bin Yazid qala hujja bi ma'a
مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
wannan hadisin Abdurrahman bin Yunus kenan, ya daga shi zuwa ga Sa'ib bin Yazid. Shi Sa'ib bin Yazid mun yi hadisansa a baya ko? Yawa, wanda kaga yana daga cikin hadisinsa lokaci yake cewa gwaggona ta tafi da ni gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, take cewa ya Rasulullahi innahu waqi'un, ya Rasulullahi ga Sa'ib bashi da lafiya. Yace fa masahara asi, shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya shafa kaina, wada ali bil barakati, ya ce yi min addu'a da albarka. Yace fa kumta halafa, lokacin bai bi shekara 5 ba ko 4.
Yace fa qumta halafa zahari, ya ce sai na koma bayan shugaba. Ka san yaron ya zo sai ya dinga kaiwa da kawowa. Yace har na tafi bayan shugaba na tsaya. Yace fara'aitu khatimun nubuwa, ya ce ina zuwa bayan sai na ga khatimin annabta. To kaga to yana da ƙananan shekaru shi Sa'ib bin Yazid shine wannan. Qala, ya ce hujja bi ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa ana ibn sab'i sinin, ya ce an yi hajji da ni tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a halin ina ɗan shekara 7. Ya zo wata ruwaya cewa hajja bi abi, babana yayi hajji da ni. Ya zo kuma wata ruwa tabbatacciya hajja bi ummi, mamana ce ta yi hajji da ni. Shine malamai suka ce to shi nan wato shi Imamul Buhari a nan ya kawo dai an haɗe ruwa kenan, tunda ya ce hujja bi an yi hajji da ni, uban ya shiga, mahaifiyar ta shiga. Yawa ya ce kuma a lokacin ina ɗan shekara 7, kaga bai kai munzalin balaga ba. To duk dai abin da Imam Bukhari yake so ka fahimta ga nan a nan wajen halaccin yin hajjin yaro. Mu je.
حدثنا عن زرارة أخبرنا زرارة بن مالك عن جعيد بن عبد الرحمن قال سمعت عمر بن عبد العزيز يقول في السائب بن يزيد وكان قد حج به في النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan hadisin Amr bin Zurara ya daga shi dai zuwa ga Ju'aid bin Abdurrahman, ya ce na ji Umar dan Abdul Aziz yana faɗa ga Sa'ibu. Umar bin Abdul Aziz Hamisul Khulafa, wannan babban adalin nan, yake cewa yana cewa Sa'ibu dan Yazid, sai ya ce wa kana qar hujjat bihi fi saqalin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko wannan Sa'ibun an yi hajji da shi, yana daga cikin kayayyakin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ma'ana cikin yara yan gida duk an hada da shi, yana cikin wannan. Sai nan bai kawo abin da shi Umar bin Abdul Aziz ya gaya wa Sa'ibin ba. An fahimta aiko? Saboda Imam al-Bukhari ba shi yake nema ba, shi yasa bai kawo shi ba. A'a, yana so ka fahimci Sa'ib yana ɗan shekara 7 yayi hajji da shugaba. Abin da yake so ka fahimta kenan, halaccin hajji ga yaro. Shine wato malamai duk sun yi maganganu akan wannan, cewa musamman kusan Imamu Malik da Imamu Shafi'i da irin su Imamu Ahmad da Ata'u bin Abi Rabahin da irin su Naha'i da irin su Sauri, dukkaninsu kusan sun haɗu. Idan yaro yi aikin hajji wanda bai balaga ba, to bayan ya balaga, to wannan hajjin da bai ɗauke masa hajjinsa ta wajibi ba, yana nan a kansa. Kusan duk malaman nan sun tafi akan haka, in banda Dawudu Zahiri, shine a gurinsa ya ce a idan yaro ƙarami ya aikin hajji wani ya ɗauke masa hajjinsa. Ya kafa hujja da hadisin, bayan wannan hadisin da hadisin da ya zo can cikin Musulmi, wata mace ta ɗago wani yaro ta ce ya Rasulullahi, ala haza hajjun, shin akwai hajji ga wannan? Shugaba ya ce na'am walaki ajrun. Eh, akwai hajji gare shi mana, amma faladan naki ne. To shi cewa shugaba ya ce na'am, ya amsa akwai hajji gare shi, shi Dawudu Zahiri da jama'a zai dafa akan cewa hajjin yaro ƙarami shikenan ya isa masa ga hajjin na musulunci. Su kuma can suka ce a'a, to ai ga shugaba ya ce walaki ajarun, sakamakon naki ne, kaga ba na yaron ba ne kenan. To saboda haka suka ce a bai ɗauke masa hajjinsa ta musulunci ba, dan sun ce ko da yaron ya shiga yana cikin aikin hajjin, ko bawa yana cikin shi ma an san bawa hajji bata wajaba kansa ba, sai ya zama kafin ya tsaya a Arfa sai aka yanta shi, ko kuma shi yaron ya balaga, bai dai ɗauke masa hajjinsa ta musulunci ba. An fahimta? Yawa, in ya balaga to daga baya kuma sai ya zo, wato in daga baya kuma sai zo ya hajjinsa ta hajjinsa na wajibi a kansa. To shine malamai suka ce in yaron ya zamo ƙarami ne, misali ka tafi da shi aikin hajji, idan zai iya yin harama da kansa, idan ka je wajen harama sai gaya masa to ya harama, duk wani abu da ya kamata sai ka ce yayi. Idan kuma ya zamo yaron ba zai iya ba, tunda za ga da yawa suna tafiya da yara, iya garo ɗin shekara 3 an tafi da shi an tsora ma harami, to wannan kai sai kai niyaba gare shi. An fahimta? Misali in ka zo wajen ɗaukan harama sai ka ce a haramta an wane, ko kuma ja'altuhu muhriman, Na sanya wani mai harama, ka tafi da ɗan yaron ka, ɗan jariri ne, bai fi shekara 3 ko 4 ba, ka ɗora ma harami. Shikenan, duk inda ka je, in ka je, in an ce idan ka je jifa ma, idan ya tasa ya kai munzalin da zai iya yi, sai ka ɗaga shi yi. In ba zai iya yi ba kuma, sai ka ɗauko tsakon kwanin sai ka ɗora a hannunsa. In ka ɗora a hannunka kuma daga ba sai ka ɗauke, to kuma sai ka yi masa jifa, ka yi niyaba gare shi. Wato shari'a kenan, komai ta yi bayaninsa. Na'am, to mu je.
باب حج النساء.
Babi kenan siffar hajjin mata.
وقال لي أحمد بن محمد حدثنا إبراهيم عن أبي الأجر أذن رضي الله عنه أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حجة حجها، فبعث معهن عثمان بن عفان
Wa Abdurrahman bin Auf. Yawa, to wannan babi ya siffar hajjin mata yake. An sani akwai guraren da ya zamo ya bambanta tsakanin mace da namiji wajen sha'anin harama su da wasu abubuwansu. Yanzu kama wajen harama, kai namiji ba za ka rufe kanka ba, za ka sa zannuwa ne ƙwaya biyu. Ita kuma mace ba haka ba ne, za ta sa kayanta sosai, sai dai ba za ta rufe fuskarta ba da tafukanta ƙwaya biyu. An fahimta? Yawwa, to shine ne yake ce ya ka wa qala li Ahmad bin Muhammad, ya daga shi kuma daga Ibrahim bin Sa'adin an abihi an jaddihi. Shi Ibrahim bin Sa'adin ɗin nan wato shine wato kakan nasu shine Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf. An fahimta? To da an jaddihi da kakansa yake cewa Sayyidina Umar ya yi izini ga matan shugaba sallallahu alaihi wasallama da su yi hajji fi ahir hajjatin hajjaha, a cikin ƙarshen hajjin da Sayyidina Umar yayi. Fa ba asa ma'ahunna Usman bin Affan wa Abdurrahman. Dan haka Sayyidina Umar sai ya aika su su je su yi hajji tare da Sayyidina Usmanu da Abdurrahman bin Auf, su zama su ne masu gadin su. An sani Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, da ya hau kan wato khilafa nasa, ya hana matan shugaba sallallahu alaihi wasallama su fita zuwa hajji, saboda faɗin Allah a ijtihadin sa can, faɗin Allah da yake cewa wa qarna fi biyutikunna. Allah ya faɗa masa a cikin ku zauna a cikin ɗakunan ku. To shi sai na Umar sai yake ganin har da wannan, wato tunda Allah ya umarci su zauna a ɗakunan su, har hajji ma ba sai sun fita ba. To sai a ƙarshen rayuwarsa, ƙarshen hajjinsa da yi, to an ce daga baya kuma sai ya fahimci wato kuma an ce ko da shawarwarin sahabbai ne, kuma sai ya fahimci cewa ce ashe wannan sa iya fita ɗin. To shine sai izini da su fita zuwa hajji. Don haka da za su tafi sai ya haɗa su da Sayyidina Abdurrahman bin Aufin da kuma Sayyidina Usman bin Affan. Ɗaya yana can gaban su, ɗaya kuma yana baya. Ya hana mutane ma a kusanto inda suke saboda kula da su da ake yi. Kowace kuma tana cikin darbuka a kan raƙumi. Su azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama suna ciki. Ko sun je, in sun je waje irin za a ba da zango, to in kwari ake samu sai a samu musu nan sai su zauna a wannan wajen. A cikin wayannan manyan sahabban ɗaya yana gaba, ɗaya yana baya, suna gadin wajen kan ma wani ya matsu inda suke. Sannan kuma sai ya samu wasu mata amintattu, ya haɗa su da su, wanda su ne kamar za su dinga musu hidima, suna kula da su. Na'am, to haka suka je suka wannan hajjin suka dawo. To shine kaga su malamai suke cewa to a shi wato to ta yaya idan can an ce kada mace ta yi tafiya sai da muharraminta, to ya aka kuma haɗa su da sayyidina Usmanu da sayyidina Abdurrahman bin Auf? Malamai suka ta yi magana. To daga cikin dai abin da mafi aksarin malaman suka ce, to ai su azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama iyayen duk mu'minai ne, kowa muharramin su ne. Yawa, har shi Sayyidina Umar din iyayensa ne, gashi dai akwai yarsa a ciki sai da Hafsa, amma in an jo ta nan ɓangaren wa azwajuhu ummahatuhum, su iyayen kowa ne. Yawa, to mu je. To nan duk ya kawo ma kaga mata za ta yi, mace za ta yi yin hajji, wato in tafi tsarin da shari'a ta ajiye mata. Na'am.
حدثنا عبد الواحد حدثنا حبيب بن أبي أمرا قال حدثتنا عائشة بنت طلحة.
رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله،
Sai da Aisha ta ce, nace ya ma'aikin Allah.
ألا نجاهد معكم؟
Ta ce ya Rasulullah, yanzu ba za mu jihadi tare da ku ba? Wannan shi rawun ne yake shakku ko ta ce Allah na gazunu ko kuma aunu jahidu. Yawwa, ba ma fita yaƙi ba, ko kuma a dubiyan ma ya zo Allah na gazu ya Rasulullah, ba ma fita yaƙi da kai ba, aunu jahidu, ko kuma in mun je mu fita yaƙin, tunda au ai tana zuwa da akan tana cikin huruful adafa ko au ya Rasulullah ba ma fita yaƙi da kai ba, aunu jahidu, kuma mu ma in mun je mu yi jihadi ma'akum a tare da ku.
فقال:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama
إن أحسن الجهاد وأجمله
ya ce to ko ai ku akwai mafi kyawun jihadi a tare da ku wanda yake ahsan wa ajmaluhu, wanda yake mafi kyawu.
الحج
Sai shugaba ya ce shine hajji mana, badali kenan daga ahsanu din.
حج
Yawwa, shine alhajju, shine mafi ahsanul jihadi din.
حج مبرور.
Yawwa, hajjin mabaruru, ma'ana kaga sai zama labari ne da aka kaddara mutadansa, ma'ana hadha hajjun mabaruru, wannan shine hajji wanda yake mabarur, kubutaccen hajji.
فقالت عائشة:
Sai da Aisha ta ce
فلا أدعو الحج بعد إذ سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه
to ni ku ba zan bar hajji ba bayan na ji wannan daga shugaba alaihi salatu wassalam.
وسلم. عن أبي معبد وابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسافر المرأة إلا مع محرم،
Yace daga Ibn Abbas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mace ta yi tafiya illa ma'azi maharamin, sai akwai wani maharrami a tare da ita.
ولا يدخل عليها رجل إلا ومعها.
Hakanan kada wani ya shigo gurinta illa face akwai wani maharraminta a tare da ita.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To kaga wato shi sa da yawa daga cikin malamai suka ce wato ita macen ya haɗa har matashiya har tsohuwa. Wasu suka ce ma tafiyar ko da ƙanƙanuwar tafiya ce, ba wai sai tafiya mai nisa ba kamar hajji ko waninta. Suka ce ko da ƙanƙanuwar tafiya ce kada mace ta tafi sai idan ya zama akwai wani muharrami a tare da ita, ko mijinta ko wani ɗan uwanta. Yawwa, to shi ne. To amma kaga tunda nan a cikin babobi na aikin hajji ne, mu nan a malika suka ce in an samu rufqa ma'amuna, an samu wani ayari amintacce, to za ta iya fita da wannan.
قال رجل: يا رسول الله،
Shi wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah,
إني أريد أن أخرج في الجيش كذا
ya ce ni ina so in fita cikin yaƙi kaza da kaza, kuma ga matata tana nufin za ta yi hajji.
وامرأتي تريد أن فقال: اخرج معها.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fita tare da matar taka, ka bar fita yaƙin ka tafi gurin matarka. To kaga duk irin wannan ka'idojin muka kauce, shikenan ake ta samun matsala. Yawa, ita shari'a ta ce ba a yarda mace ta fita tafiya ba, ta yi tafiya sai da akwai wani muharrami a tare da ita ko wasu wanda za su kula da ita. Su kuma a yau an zo an ce mace ta fita daidai take da namiji, ko ina ne ma ta tafi, wannan ko ƙarya ne. Yawa, shari'a bai haɗa mace da namiji ba, akwai abubuwan da suke haɗuwa amma akwai abubuwan da ba su haɗu ba. Yawa, to kaga barin wannan da aka shi sa ku ake ta samun rikita rikita, ake ta samun matsaloli. Shi koyaya aka bar tsarin Allah da tsarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to sai an gaba daidai ba. Yawa, saboda shi hukuncin Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ya san ya halicce ku ne Allah ya halicce ku, ya san maslahar ku, ya san da abin da ya dora ku a kansa, ya san komai nasu, ya san farkon ku da ƙarshen ku, shi ya dora muku hukunci. Kuma gashi Allah adalin sarki shine al'adalu, sai ya shata abu ya ce ga abin da nake so a yi, sai kuma ya turo shugaba alaihi salatu wassalam wanda ya fi kowa hankali, ya fi kowa sanin ya kamata, ya zo ya tsara ya ce ga abin da Allah yake nufi, ga abin da Allah yake nufi. Kaga ko wannan Bin wannan tafarki shi zai zamo daidai. To sai kuma wanda bai san ka ba, ƙarshen ta ma bai san yadda kuke ba, ba abin da ya sani, bai san wato yanayin jibillar da aka gina jikinku a kanta ba, sai kuma ya zo shi zai shirya muku hukunci. Ƙasan ku za a samu matsala. Ƙarshen ta ma ba addinin ku ɗaya ba. Ka san kuwa la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Yawa, to sai ya zama wanda za shirya hukuncin kuma can wasu ne maƙiyanku ne, su za zo za tsara muku hukunci, wannan shi ya dace da ku, wannan shi ya dace da ku, wannan shi ne daidai, don haka ga abin da za ku tafi. Ai ka san maƙiyanka ba zai taɓa nuna ma abin da yake daidai ba, ko da a zahiri kana ganin abin daidai ne. Yanzu duk ana ganin abubuwan da ake duk daidai ne, mace ta fito ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, daidai take da namiji, za a danne musu haƙƙin su, wane ne, wane wane ne, wane ne, kuma duk mun bi. Kai ma ka san ƙarya ne tun da ya saba da wancan. To dole ku a ta samun matsala. Yawa, shi yasa matsala dole a same ta in dai an bar Allah da shugaba alaihi salatu wassalam, sai da kuma kowa ya ƙoƙari ya kiyaye abin da zai yi akan kansa ko. Yawa,
حدثنا عبدان
kakka tsaya ka dubi wani, kai ko ƙoƙari ka gyara naka kanka. Yawa, na'am.
حدثنا عبدان
أخبرنا يزيد بن زريع أخبرنا حبيب المعلم عن عطاء قال رمى جاء النبي صلى الله عليه وسلم من حجته, yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga hajjinsa, sai ya faɗa ga Ummu Sinanin,
بن عباس قال لأم سنان: ما منعك من الحج؟
ya ce me hana ki yin hajji?
قالت: أبو فلان
Ta ce ai wane, ta'ani zauja, tana nufin mijinta.
حج على أحدهما والآخر يسقي أرض لنا.
Kana lahuna da hani hajja ala ahadihima wal akharu yasqi ardan lana. Tace ya Rasulullahi, wato mijinta yana da wasu raƙuma na ban ruwa guda biyu ko shanu na ban ruwa guda biyu, to ya ɗauki ɗaya ya hajji a kai, ɗayan kuma shi yake mana ban ruwa a gonanmu. Ƙala fa inna umratan fi ramadana, shugaba ya ce haƙiƙa ai hajji a cikin watan Ramadana wannan ya yi daidai da hajji tare da ni.
والذي حدث معي
Wai shi yasa za ga ana ta kwaɗayin hajji cikin Ramadanu. Yawwa, a shi ka gani in kai hajji a cikin Ramadan, in kai umara a cikin Ramadanu, to kamar kayi hajji ne. Yawwa, kuma tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, lama suka ce wajen falada dan kayi wannan ba kuma ɗauke ma hajjinka na wajibi ba. Ita hajji tana da ƙarfi ba. Mafi aksari masu halin muna rauni akan aikin hajji, sai ka same mu mun je umara su barkatai, amma kuma ga abin da yake wajibi a kanka aikin hajji baka sauke ba, wanne yana ɗan yana binka, yana ɗan. Dan Allah ya ce wa man walillahi ala nasu hajjul bait liman istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Yana nan akanka. Dan ya zo ma kuma wanda yake da halin da zai hajji bai yi ba, to yayi a hankali dan kai ya mutu ma bai hude. Kana da halin da za ka yi aikin hajji bai to shi sa sai mun dinga kula, mu dinga gabatar da abin da yake wajibi tukunna. An fahimta? Duk da dai cewa sunnan shugaba sallallahu alaihi wasallam ta zo ta nuna sai da shugaba yi umara, yi umara, umara sannan aka yi aikin hajji. To amma a bawa aikin hajjin mu saboda wajibi ne wannan akan ka, shari'a tana nan tana nema akan ka. Yawa, sannan kuma ɗan uwa mu dinga wato saboda mahimmancin aikin hajji, idan mutum yana da hali, idan muna da hali, kaji ka kuma zuwa, ka kuma zuwa, ka kuma zuwa, yi ƙoƙari in kana da hali ka dinga ɗebo ɗan uwa su ma suna tura suna samun damar yin hajji. Akwai alkhairi a cikin wannan. Ka sauke farillaka, kaji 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 kaji, to samu ka dinga ɗaukan ƴan uwa kuma kana tura su, haka ake yi. Yanzu muka gama magana akan shehi ko a cikin littafin da ya gabata, shi shehi himmarsa, babbar himmarsa ya tsara ka da Allah da annabi, nan ne fa inda yake kishi. Amma saboda bawan hadaran ne so yake haɗa ka da nan. To kai ma kana da hali inda kake so yi ƙoƙari ɗan uwanka ka dinga kai su inda hali.
Mutum zai ziyarci shugaba ya je ya aikin hajji ya sauke fadalinsa, ko umra ce ka kai, amma ka je ka je ka je, mun je mun je mun je mun je ga yan uwa. To in mun samu hali haka za mu dinga yi. Yawwa, haka ya kamata mu dinga yi, da duk wanda yake da hali haka kamata ya dinga yi. Ka je ka je ka je, to yi ƙoƙari kuma sai ka ɗauko wani ɗan uwa ka tafi. In ma ka je din sai ka ɗauko wani ɗan uwan sai ku dinga tafiya da shi. Ka ɗauko wannan ka tafi da shi, ka ɗauko wannan ka tafi da shi, saboda wajen kuma ba a koshi da shi. Saboda za ka je gidan shugaba ai ba a koshi. Yawwa, za ka je fada shugaba, to amma kuma ka yi ƙoƙari a dinga janyo al'umma ana taimaka musu a cikin irin wannan abubuwa. Na lokaci yayi ne? To mu je. Rawahu Ibnu Jurayj an Ata'i ya ce sami'tu ibn Abbas ana nabi sallallahu alaihi wa sallama. Nan ya kawo ma wannan ta'aliqin ne, wato wannan mutaba'ar, dan ya tabbatar ma cewa Ata'u din tabbas ya ji Abdullahi bin Abbas, saboda a can kaga da ana ya karɓa ya ce an Ata'in an ibn Abbas. Dan haka a nan wajen da ya kawo wannan sai ya ce rawahu Ibnu Jurayjin. Haka nan ya same shi ta ɓangaren Ibnu Jurayjin daga Ata'u bin Abi Rayin, sai ya ce shi kuma sami ibn Abbasin. Kamar yadda na faɗa, yawanci in ka ji sun ce Ata'u ba su bayyana ko Ibnu wana ba, Ata'u bin Abi Rabah suke nufi su malaman hadisi. Duk da aka san akwai Ata'u bin Yassari, yawwa, wanda shi ma kaga Maula Maimunata, wanda shi ma kaga yana daga cikin manyan tabi'ai. Yawwa, to amma kada an ce Ata'un kawai kamar nan da ya ce an Ata'in, to shi Ibnu Abi Rabah suke nufi, wannan babban malamin nan na Makka. Wa qala Ubaidillah an Abdul Karimi an Ata'in an Jabirin an Ibn Abbas. Kawo kuma wata hanyar ya ce Ubaidillah ya ce shi kuma ya karɓa daga Abdul Karim daga Ata'u daga Jabiru. Kaga ashe hadisin Ata'u ya karɓe shi ta hanya biyu, ta hanyar Ibn Abbas, ta hanyar Jabir bin Abdullahi. Yawa, daman wato su tabi'ai babbar darajar su sahabi nawa ka gani, yawa sahabi nawa kai muhalada da shi ka zauna da shi, wannan yana daga cikin babbar darajar su shi su tabi'ai. Sabanin su sahabbai, su kuma wannan darajar su ai ta yi kololuwa. Yawa, duk da su ma sahabbai daraja daraja ne. Na'am, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, ƙara jaddada rahama ga shi. Allah ka tabbata waliyan wani siran gare mu don gojin bala'i. Allah ka ije mana, kai mana liɗifi, kai mana sutura, karfa mana asiri. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, ka ba mu lafiya, kai mana albarka. Abaka shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Na'am. Amin. Amin. Amin.
Ka laddafa mana.
Amin.
Allah kai mana lutufi, Allah ka laddafa mana. Allah ka rabe mu da rahmaniyarka.
Amin.
Kanin bukatocin mu Allah ka biya.
Amin.
Allah ka biya.
Da muna addu'a.
Allah ka ba mu damuna mai albarka.
Amin.
Allah ka sauka mana da ruwa latifi.
Amin.
Allah ka sauka mana da ruwa latifi.
Amin.
Allah ka sauka mana da ruwan sama latifi.
Amin.
Inda ake shuka Allah ka yi shuka albarka.
Amin.
Allah ka raye shukoki.
Amin.
Za a samu amfani mai yawa.
Amin.
A samu amfani mai albarka. Allah ka yi mana likifi. Ka dube mu da rahmaniyarka.
Amin.
Allah ka yi mana likifi, ka dube mu da rahmaniyarka. Allah ka ƙara Shehu karama. Allah ka da Shehu rahama. Allah ka da Shehu rahama. Allah ka da Shehu rahama. Allah ka saka Shehu da alheri. Allah ka ƙara mana haske. Allah ka mana lutufi.
Amin.
Fatiha ta alfati. Bismillahir rahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.